الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. Muna miƙa ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa musulmi waɗanda aka rasa a jihar Kaduna sakamakon bom da ya faɗa musu, zuwa ga dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya da kuma 'yan uwansu da iyalansu, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu, Allah Maɗaukakin sarki ya kyauta makwancinsu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya aljannar Firdausi ta zamo makoma a gare mu da su baki ɗaya. Sannan muna kira ga waɗanda abin ya shafa, musamman mai girma ministan tsaron Najeriya Alhaji Badaru Abubakar, wanda ya yi bayani ta kafar sadarwa kuma ya yi bayani ta Voice of America ko BBC kan cewa za su ɗauki matakin da ya dace dangane da abin da ya faru na ladabtar da dukkanin wanda aka samu da laifi ko da sakaci da hukunta shi kamar yadda doka ta tanada. Sannan kuma za su haɗa gwiwa da gwamnatin jihar Kaduna wajen biyan diyyar waɗannan mutane. Wannan lallai abu ne wanda ya zama wajibi kuma ya zama haƙƙi, sakamakon waɗannan mutane ba su ji ba, ba su gani ba, kuma 'yan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon yin wannan abu, kuma Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya kare mu da dukkanin mummunar ƙaddara, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.